A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Barista Ishaq bisa maganan ƙarya da ƙage da sharri da ya mana. Idan ba mu manta ba, a zaman da ya gabata ne muka danna shi yana mana ƙarya da ƙagen cewa wai mun gina addininmu ne akan sukan Alƙur'ani da cin mutuncin sahabbai, wataran ma hadda taɓa darajar Annabi da martabansa, kamar yadda muka danna a baya kuma kamar yadda za mu sake dannawa ku sake ji.
'Yan Shi'a sun gina addininsu akan suka Alƙur'ani da cin mutuncin sahabbai, wani a wani lokacin ma har da taɓa kima da daraja ta Annabi sallama.
To alhamdulillah, tun a zaman da ya gabatan muka tabbatar da cewa wannan abu da ya jefe mu da shi ba gaskiya ba ne, bal ƙarya ne, ƙage ne, sharri ne, kamar yadda suka saba. Kuma izuwa yanzu mun masa ƙalubale, an samu ranaku da dama sun shuɗe ba tare da ya iya amsa wannan ƙalubale ba. Sai mu ce masa wa illam taf'alu walan taf'alu, tunda ba ku iya ba, ba za ku iya ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu sai in ce abin da ya zarge mu da shin su ne ma aka san su da wannan, ba mu ba. Da ya yarda mu zauna, da mun tabbatar masa da cewa abin da yake zargin mu da shi su ne ma abin yake kansu, in ma dai bai sani ba, in ma kuma ya sani ya danne. In bai sani ba ne, to za a sanar da shi, in kuma ya sani ya danne ne, ya ɓoye saboda kada a sani, nan kuma za mu fito mu nuna ma duniya. Abun mamaki ne matuƙa a ce Bawahabiye shi zai zargi wani hatta ma da zagin sahabbai. Hatta zagin sahabban abun mamaki ne Bawahabiye ya zargi wani da wani yana zagin sahabbai. Domin kuwa yadda yake ganin wasu suna zagin sahabbai, ya zo mu tabbatar masa da su ma suna zagin sahabbai. Sannan kuma su ne aka san su da sukan daraja da kima ta Manzon Rahama alaihi salatu wassalam. Yanzu haka ana cikin tataburza da su ne akan wasu abubuwa da suka faɗa na suka ga Manzon Rahama alaihi salatu wassalam. Abun mamaki, daga cikin abubuwan ban mamaki na waɗannan mutane shine suna da babi guda a littafinsu wadda suka ce Annabi ya zagi wasu sahabbai. Kuma a cikin wannan babin ne wai aka ce, kai sunan ma babin ne cewa duk wadda na zage shi ko na la'ance shi ko na masa mummunan addu'a, Allah ka sa ya zamo masa kafara ranar tashin kiyama. Wadda in har ya tabbata Annabi ya zagi sahabbai, to zagin sahabbai fa ta zamo sunna. Domin gashi Annabi ya aikata, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Saboda haka ku da kuke da babi guda wadda kuka ce Annabi ya zagi sahabbansa a ciki, amma yanzu ku ne kuke fitowa da cewa wai ana zagin sahabbai. Sannan ku da aka fi sanin ku da cin mutuncin Manzon Rahama da kuma rashin girmama shi, amma ku yau har kuna da baki da za ku zargi wani. Wato ramatni bida'iha wan sallah, ta jefe ni da ciwon da take damunta, ita kuma ta sulale ta tafi. Wannan shine ɗabi'unku. Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya, ka ba mu daman bi, ka kuma ci gaba da nuna mana ƙarya, ka ba mu daman guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.